Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar ƙwato waɗannan mutanen da kuke gani zaune a bayana. An same su a wani gida ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 12:30 a wani ƙauye da ake ce masa Kalgo a ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, a gidan wani Yahaya Ɗahiru wanda ya cika wandonsa da iska ya gudu, wanda kuma rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. An ƙwato waɗannan mutane guda 12 da zan faɗi sunayensu kamar haka: Madinat Adekeje, 'yar shekara 39, 'yar jihar Kwara; Aminat Kazeem, shekara ta 25, daga jihar Oyo; Orobore Francis, ɗan shekara 21, daga jihar Edo; Mike Emuabon, namiji ne ɗan shekara 22, daga jihar Edo; Oladoke Ohunoma, mace 'yar shekara 33, daga jihar Edo; Elizabeth Idemudia, 'yar shekara 16, daga jihar Edo; Fatima Ibrahim, mace 'yar shekara 25, daga jihar Osun; Elizabeth Ebayelo, mace 'yar shekara 32, daga jihar Ondo; Olawole Oyindamola, mace 'yar shekara 19, daga jihar Ondo; Victoria Chidi, mace 'yar shekara 14, daga jihar Ondo; Folashayo Oluwabunmi, 'yar shekara 30, daga 'yar jihar Ogun; Suliyat Omotayo, 'yar shekara 25, daga jihar Ogun. Rundunar tana ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga cewa ta kama waɗannan mutane biyu, musamman shi Yahaya Ɗahiru, wanda a gidansa ne aka samu an ajiye waɗannan mutane suna jiran mota wacce za ta ɗauke su ta fita da su daga Najeriya ta kan iyakarmu da jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Libya. Sannan muna iya bakin ƙoƙarinmu domin mu haɗa gwiwa da wannan hukuma wacce ake cewa NAPTIP, wato hukumar hana fataucin mutane ko fasa ƙwaurin al'umma, wanda ke ofis ɗinta ke Kano. Muna bincike akan wannan case. How old are you?
I'm 32 years.
Just speak louder.
I'm 32 years old.
That's 2 years. You are from where? Edo State. How did you come to Katsina?
I just came because I went to
Small bus?
Small bus, 16 passenger.
All right.
So my sister paid for that
From Lagos to Kano. When you arrived at Kano, what happened?
When we arrived at Kano, I saw the Alhaji that my sister told me I should come. So She said the Maruwa to carry us to that house.
Ahmed.
We reach that house. When I reach that house, so in the around after 5, the Alhaji, the one person, the one farmer come and carry us. So when we are going on the road, the night came. Then he put us inside the one house to sleep there till the morning we are leaving.
You are leaving to Through Niger?
Libya.
Okay. Is this your first time of going to Libya?
Is it or what?
Is it your first time of going there?
It's my first time.
But you've been going out of Nigeria?
I go out Nigeria before.
Where?
In Egypt, Cairo.
Cairo. You went on this house help something?
No, I went on plane.
Hmm?
Plane.
Okay. All right. Okay, now that you are going there, the person that is taking you there, how much are you going to pay him?
Oh, she said I will pay only 1 year.
You will work for 1 year.
Yeah.
Then she will collect the money.
Yeah.
But do you know that going to that place without government approval, without going through the necessary immigration procedures, do you know that it's an offense?
I don't know because she told me that there's no plane to go to Libya. That's why she said the only way to Libya is the road. That is all.
And
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.
On your own?
Because I don't have money. I don't have any money to eat. It's difficult for me.
And that is why it is called trafficking, my sister. And trafficking is an offense under the Nigerian law. And do you know what is happening in Libya? Are you aware?
I don't aware anything.
Thank you.